آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبعد، hadaran iyayenmu masu sauraren wannan abin magana da waɗanda suke tare da mu a nan, da yan uwayenmu maza da mata, wa khasatan babban malaminmu shine a Sheikh Ilyas Malam Agege, da limaminmu na Majma'u Shabab Tijaniya Al-Ustaz Zakariya Hudu, ga babana Al-Ustaz Sa'id Muhammad Jibril Malam Ofa, da dukkanin waɗanda ke tare da mu a wannan mazauni, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi
ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda bai buya ga barin saninmu ba, wannan mazauni yana da dalili. Dalili kuwa shine rashi da muka yi, rashi da muka samu na kakanmu wanda yake khalifa ne na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Babban malami ne, shehu ne a cikin wanga tarika namu ta Tijjaniya, kuma babban almajiri ne na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Akan haka manyanmu suka ba mu umarni, wannan ƙungiya na Majma'u Shabab Tijaniya, muraya wannan mazauni da zantukoki da zai kara sanyaya mana zuciya. Kamar yadda Imamu Shafi'i, yadda Allah ya tabbata a gare shi, ya ce: "Inna nu'azzikum la anna ala thiqatin min al-manun, bal sunnati ad-din. Fama al-mu'azza bi bakin ba'da mayyitihi, wala al-mu'azzi walau asha ila hin." Imam Shafi'i yana cewa inna nu'azzikum, lalle ne hakika mu muna zuwa mu yi muku ta'aziyya in musiba ya same ku, la anna ala thiqatin min al-manun, ba wai don cewa mu mun amince cewa ba za mu mutu ba yasa muke zuwa mu yi muku ta'aziyya ya zama kaman muna muku gwalo ba. A'a, ya ce bal sunnati din, wannan sunna ne na addinin musulunci, don uwanka in abin farin ciki ya same shi ka taya shi farin ciki, in kuma abin bakin ciki ya same shi ka taya shi bakin ciki. Ta'aziyya sunna ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma nisba ga zancen mutuwa, famal mu'azza bi bakin ba'da mayyitihi, shi wanda aka yi wa mutuwa aka zo a gaida shi a yi masa gaisuwa na ta'aziyya, ma bi bakin, bai zamo mai wanzuwa a duniya ba, ba'da mayyitihi, bayan mamacin nan nashi da ya rasa. Walal mu'azzi, aka kai ma da ka zo yin ta'aziyya, ma bi bakin, baka zamo kana mai wanzuwa a duniya baka mutuwa ba. A'a, ku duka wata rana za a wayi gari an rashe mu. To akan haka muke wannan zama don mu tunasar da kanmu da kanmu akan abin da ya kamata gare mu da irin guzuri da ya kamata mu yi tanadinsa saboda ranar da za mu je inda wannan kaka namu ya tafi. Akan haka jiya babban malaminmu Malam Misbah tare da Malam Harun Sun yi mana zantukoki gwargwado game da mutuwa. Har wa yau, likulli makanin maqalu, kowane bigire yana da zance da ya dace a yi wannan wuri. Nan ga rasuwa ne ya same mu, duk zantukoki da za mu yi ba zai wuce zance game da batun mutuwa ba. Sa'an nan mu tunasar da kanmu wani irin rayuwa ne ya kamata mu yi saboda ranar da za a rashe mu. Alhamdulillah, dan gwargwadon jawabi da zan yi kafin in ba babban malaminmu abin magana, za mu duba a cikin littafin nan ne mai albarka, littafin nan na babban shehunmu, babban malaminmu, shine a Sheikh Alhaji Umar, a Sheikh Alhaji Umar Karki, littafin nan mai suna Tarbi'i Zuhud wal Wasiya, littafi da ya yi tarbi'i na littafin zuhudu wanda Aliyu bin Hussein ya yi, ya shirya shi akan mutuwa ne da abin da ya danganci rayuwarmu na duniya har da rayuwarmu na lahira. Za mu karanta a cikin harafi na ba cikin wanga littafi. Bayan a cikin harful alif, Malam ya jinjina ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake madawwamin sarki baya karewa. Malam ya biyunta da salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya kawo mana zancen mutuwa, ya ce Allah cikin ikonsa da sarautansa da adalcinsa, Allah ya daidaita mutuwa tsakanin halitta baki ɗaya. In kai mawadaci ne mai arziki da yawa, ka sani wata rana za a rashe ka. Allah ba zai ce saboda dukiya da ya baka kuma kana ciyarwa zai barka a duniya ba. Haka in kai talaka ne, Allah ba zai duba talaucin kannan ya sa ya dawwamar da kai a duniya ba. Haka in kai malami ne ko kai jahili ne, kai mai ƙarfi ne, kai raunanne ne, ya ce dukkaninmu jinginannu ne ga mutuwa. Kowanne daga cikinmu akwai ran da za a wayi gari an rashe shi. Sai malam ya kuma ci gaba da gaya mana yanda rayuwarmu na duniya yake. Mutum ka sani a rayuwa duk wani abin da za ka tara na duniya ya zama Allah ya hada maka 12, duk wani abin da kake buƙata ka samu, to wallahi ka sani imma ɗayan biyu, ko abin dukiyan nan ya kare ya barka, ko kuma kai ka kare ka bar wannan dukiya, wani kuma zai ci gaba da rayuwa da wannan dukiya da ka bari. To sai malam a ƙarshen baiti na cikin harafi na alif ya ce, wa tasrifuhul manaya an hawahu wa in kana al-harisa ala thawa'i. Shi mutum mazaunin duniya, ko da yaya yake buƙata ya tabbata a duniya, yana kwadayin a ce ya tabbata a duniya, Allah ba zai ƙyale shi ba. Wannan abin neman sannan ba ya samu ba, shine a ce wai ya dawwama a duniya. A'a, wa tasrifuhul manaya, zaka samu mutuwa ta kashe shi, ta juyar da shi an hawahu ga barin abin da yake so. Masoyansa wa'anda yake jin dadinsu suna jin daɗin zama da shi, ko kuma a'a, abin hawansa, dukiyansa, duk wani abin da yake yana so, mutuwa za ta juyar da shi ga barin wannan abin nan. Wa in kana Harisa ala thawa'i, ko da kuwa ya kasance mai kwadayi ne akan zama a duniya, dawwama a duniya. To bayan mutuwa sai me zai biyo bayan shi? Sai malam ya ci gaba da ce mana, A cikin harafi na ba cikin wannan littafi mai girma yana cewa yuhawwalu an qaribin min qusurin mushayyadatin ila ma wadhi'abi wa yakhruju an majalisihi wa kinnin muzakharafatin ila baiti turabi. Malam ya ce yuhawwalu an qaribin min qusurin mushayyada ila ma'awal dhiyabi. Mutum duk wani abin da ka tara, duk wani irin rayuwa da kake yi, ya ce an qaribin nan kusa-kusa ne, da ka faɗi ka mutu, yuhawwalu za a juyar da shi min kusurin gabarin katangunsa, benayensa, gidajen sama da ya gina, yana rayuwa a ciki, yana jin daɗi, mushayyada waɗanda suke madaukaka. Gini da Allah ya taimake ka, ka yi gini hawa nawa-nawa, kana jin daɗi a ciki, to da mutuwa ta zo, za a juyar da kai gabarin wannan gida. Ina za a kai ka? Ila ma'awar zi'abi. Mala ya ce sai ka ga an je da shi makoman kuraye. Ina ne makoma na kuraye? Shine daji. Daji muka san kuraye suke. To kana rayuwa da mutane a nan gida, sai mutuwa ya zo. Wa in kana ana iya biso a cikin gida, amma fa ba kowa ke samun haka ba. Da ka mutu, ba za mu ce a'a, ai Alhaji cikin gidaje da ya gina ya kamata mu samu wani daki guda mu ajiye shi ciki ba. Kawai nan kusa-kusa ne za a juyar da kai, a kai ka daji, a je a tone kasa a binne ka a ciki. Malam ya ce wa yukhraju an majalisihi, haka za a fidda shi ga barin majalisihi, mazaunayyansa. Duk inda kake zuwa ka zauna ka sha iska, inda kake zuwa ka zauna ga abokai kuna fira, kuna jin daɗin juna, to za a fidda kai ga barin wa'annan mazaunayya. Da mutuwa ya zo, wannan mazaunin nan kai da shi ya kare. Haka wa kinnin muzakharafatin, duk wani shigifa da ka gina na jin daɗi na shan iska, muzakharafatin wadda take abin kawatawa, yana yiwuwa cikin ni'ima da Allah ya ba mutum, ka samu mutum ya tafka narkeken gida, gida na block, ga ainihin rufin irin na zamani, za a rufe wannan gida, amma saboda jin daɗi, saboda iska, sai ka ga can a farfajiyar gidan an keɓe wani wuri, an gina wani dan ƙaramin daki, sai wannan a rufe shi da ciyawa. Saboda me? Wai saboda wurin yake zuwa duk zai ci abinci, wani shan iska, duka karanta jarida, duka wurin yake yi, yana buƙatar iska. To wannan da mutuwa ya zo, duka za a fidda kai gabarin wa'yan gama zaunayya, kai da su sun kare, ila baiti turabi, sai a kai ka gidan nan na kasa, shi ne makabarta. A nan za a kai ka. In an kai mutum kuma, ba fa za a bar shi makabartan ne kawai a ajiye shi kawai a dawo bawo, za a tone rami ne, a saga kasa, a sa shi a ciki. Wannan malam ya ce ashe ya ishi mutum wa'azi, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mauti wa'azan. Wani riwaya ya ce kafa bil mauti wa'izan. Mutuwa Ya ishi mutum wa'azi. Duk wani wa'azi da kake son a yi maka, to ganin wani ya mutu, wance da muke tare da ita ta mutu, ga inda aka kai ta, ya isa kai ma kanka wa'azi. Domin me shi ya faɗi ya mutu, ba a bar shi nan ba, kaga an kawo adaka ko annashi, aka dora shi a kai, aka haza shi, aka fita da shi, aka kai shi can makoman kuraye. Da aka je da shi, adakan da aka je da shi ko annashi, ba a bar shi wurin ba, sai aka dawo da shi gida. Na masallaci ne, an zo an samu gefen masallaci an jingine. Don Allah, dan uwana, me tunaninka ke baka da dawowa da aka yi da wanga adakan ko annashin nan? Me tunaninka ke baka? Ai ya kamata ka zauna ka yi tunani, a me yasa aka dawo da shi? Kenan gobe ko jibi ni za a je da ni a ciki, ko wani kenan za a tafi da shi a ciki. Sai ka yi ma kanka wa'azi. Kaga nan ka zamo kamar shara. Idan aka share gida, ana barinsa sharan nan a gida? A'a, akwai bokitin da ake sawa a ciki, ko wani gwangon sharan da ake sawa a ciki, za a kwashe a zuba. Za a ɗauki shi kenan, za a je da shi can, a je a zube. In an zube shi, a komo da wannan ainihin bokitin nan a zo a ajiye. Me ake nufi? Gobe kuma in an yi sharan nan, za a je da shi a zubar. To wanga dukan ji Annabi, wanka zauna ya ishe ka wa'azi, ka gyara rayuwanka. Allah ya sa mu cika da imani. Malam ya ce, wa yuslamu fihi mahjuran wahidan hunalika fin na'imi aw al-iqabi. Ji malam, wai in aka je da kai aka saga kasa aka saka a ciki, yuslamu fihi, za a bar shi fihi a cikin kabarin nan, halin kasancewan shi mahajuran, yana abin kauracewa, kowa zai gudu ya bar shi. Abokinka da kai da shi kwana ke raba ku, duk yadda yake son ka, ya bar ka cikin ramin nan ya dawo gida. Matanka in ma an yadda ta je makabartan ko yaya, in an binne ka ta barka ta dawo. Ɗanka da ka fi so, in an je bai cewa bari in kwana wurin, ya dawo gida. Za a barka, yuslamu fihi, za a bar shi fihi a cikinsa, cikin kabarin nan, halin kasancewar shi mahajuran, kowa ya kaurace masa. Wahidan, gashi nan shi ɗaya a cikin kabarin nan. Wahidan hunalika, gashi nan shi ɗaya hunalika a wancanan ka wurin nan cikin kabari. Da za a ce ma ɗan da ka fi so, to yau da ya gashi baba ya kwanta, mun zaga kasa mun sa shi, zo ka shiga ciki a rufe ku tare. Ba zai yadda ba, duk soyayyen da yake maka da duk soyayyen da kake masa. To don Allah, don uwana, baka tunani a cikin wannan? Kafa bil mauti wa'iza. Yace a wannan wuri da aka zaga kasa aka sa shi aka bar shi shi ɗaya a ciki, fin na'imi, zai tabbata a cikin ni'ima in ya dace rayuwarsa na duniya. Malam jiya ya gaya mana, Malam Harun ya ce rayuwanka na duniya hakki biyu ake son ka kiyaye, hakkin Allah da hakkin mutane. Ya ce mana hakkin Allah ma yana da sauki in ka take shi, ganin daman Allah ya yafe maka. Amma na yan'uwanka mutane, sai ka nemi warwarewa tsakaninka da su. Har yake nuna mana Kur'ani fa Tun daga Bakara har Nasi abu biyu yake koyar da mu: yadda za ka kiyaye hakkin Allah, ka kiyaye hakkin mutane. Shi yasa da Qur'ani zai fara, ya fara da alhamdulillahi. Allahu sunan wane ne? Allah. Da zai kare ya ce minal jinnati, shi ya ce me? Wannasi. Mana in ka kiyaye hakkin Allah, shi ya saura hakkin yan uwanka, in ka kiyaye shi to rayuwanka yayi kyau. To in rayuwanka yayi kyau haka, a cikin kabarin nan da aka jefa ka aka barka kai kade, fin na'imi za ka tabbata a cikin ni'ima. Allah ya tabbatar da mu a ciki. Awil iqabi, ko kuma a'a, in rayuwa bai yi kyau ba a duniya, ka kasance a cikin muflisun, ka zamo muflis ko mufallas, wanda Annabi ya tambayi sahabbai kusa wanda ake ce ma matsiyaci, suka ce shine wanda baya da dukiya, baya da rigan ƙwarai, baya da kaza, baya da kaza. Annabi ya ce a'a, cikin al'umma na matsiyaci shine wanda zai zo ranar alkiyama ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi haji, ya yi sadaka, duk wani nau'i na ibada ya yi, amma wa ya ati wa ƙarshe haza, ka same shi ya zagi wannan, ya bugi wannan, ya ci dukiyan wannan. Wannan iya zo za a karɓi a ba, za a fidda cikin ayyukanka a bashi, wannan kuma ya zo a ɗauki a bashi. Karshe dai Annabi ya ce waɗanda ka cuci a nan duniya ga sunan da yawa ba su kare ba, kai kuma aikin kirki ya kare. Yanzu wanda ya zo shi a dibi alhakinka, a dibi ainihin nashi laifin shi a lafta maka. Karshe wanda za ka shiga aljanna sai a juyo da mai shi, sai a koma a ji a sa shi wuta. In ji Annabi, wato wanga ake ce ma matsiyaci cikin al'umma na. To in haka rayuwanka yake, ka ci kuɗin mutane, mai jojuma ta kawo, kin karɓi bashi, ta bi, ta bi, har ta kare ta ce wance ne ban tambayanta, na bar kirala sai kiyama. Kika ce eh, shi kenan, kiyama na baki. To fil iqabi, tun a cikin kabari za a tabbata a cikin azaban Allah. Allah ya kiyaye mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqabru imma raudatun min riyadil janna aw hufratun min hufarin niran. Kabari imma ya zamo dausayi ne daga cikin dausayai na aljanna, ko kuma ya zamo rami ne daga cikin ramukan nan na wuta. Allah ya kiyaye. Shi yasa kabari shine awwalu manzili, farkon masauki kenan na lahira. Fama kana khairan fama ba'dahu khairun minhu. In ka je cikin kabari ka samu alkhairi, to ka tabbata alkhairin da zai biyo bayan shi ya fi yawa. In kuma ka tarar da wani haka, she ka tabbata sharri da zai biyo bayan shi ya fi yawa. Malam ya ce, bu'aida ruju'i man dafanuhu anhu ahata bihi shuhubul igtirabi. Ya ce bu'aida ruju'i man dafanuhu anhu, ‘yan bayan dawowan wa'anda suka binne shi, wa'anda suka binne shi suna ba da baya, suna barinsa, sun dawo anhu ga barinsa, ahata bihi shuhubul igtirabi. A lokacin ne za ka ga dangogi na azaba waɗanda suke bakon abin da baka taba sani ba, za ka gane shi a cikin kabari. Shine ga mala'ikun nan da ake ba mu labari, Munkaru da Nakir, za a zo a sayar da kai, a yi maka tambaya irin abin da ka zo da shi a cikin wangarami.
To kaga a nan, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai in an binne gawa, sai ya ce ku yi wa ɗan uwanku addu'a, fa innahu la'ana yus'al, domin shi yanzu yanzu ne za a mishi tambaya. Kuna juyawa yana jin karan takalmanku, za a zaunar da shi a yi masa tambaya. To kaga wannan, in dai mutum kana tunanin irin wanga rayuwa yaya za ka same shi, kaga ka ba kanka shawara da irin aikin da ya kamata ka kama ka rinka yi. Sai malam ya ce maka wa haulul hashiri a azamu kulli amrin idza shuhada utuqafu lil khitabi. Wai abin da fa ake gani a cikin kabari ba nan ne ta ba. Wa haulul hashiri, sarmantakun nan na tashin alkiyama, a azamu kulle amrin, shine mafi girman dukkanin wani lamari, mafi tsoro. Duk wani abin da kaji an ce yana firgitarwa, yana razanarwa, to bai kai tsoron nan na ranar tashin alkiyama ba. Rana da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, yana gwada mana siffan wannan rana, ya ce yau matazhalu kulli murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaballahi shadid. Inji Allah subhanahu wa ta'ala, wai ranar tashin alkiyama da malam ya ce maka tsoron wannan rana shine ya fi dukkan wani lamari girma. In ji Allah, wai rana kenan da mace mai shayarwa ma za ta manta da jaririn da take shayar da shi, tana kanta ne, tana fama da ya za ta kare da kanta. Haka kullu zati hamlin, dukkan mace mai juna biyu wadda take da ciki, tada'u, za ta haihu wannan rana, ko da kuwa jiya cikin nan ya shiga ko yau da safe cikin nan ya shiga, to sai ta haihu wannan rana. Saboda me? Saboda firgita da tsoro na wannan rana, yaya za a kare. Wai wataran nasa su kyara, in ji Allah, wai rana kenan da za ka ga mutane duka suna maye, kowa ya bugu. Wa ma hum bi sukara min khamrin. Amma wannan maye fa ba wai giya ne suka sha suka bugu ana tafiya ana ta tangadi, a'a, walakinna azaballahi shadid. Sai dai cewa azaban Allah ne ke da tsanani a wannan rana. Azabar Allah da tsoro da firgita da razana na wanga rana shi yasa kaga mutane kamar sun sha giya, kowa yana maye. Ranan kowa na ta kanshi. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma izin sha'anun yughnihi. Ranan uwa bata san danta ba, uba bai san ɗan shi ba, ɗa bai san uban shi ba, baba bai san matan shi ba, mata bata san mijinta ba, kowa na ta kan shi ne, nafsi nafsi. An nuna cewa rana za a sauko da rana ya yi kusa-kusa da kanmu, kwanya yana tafarfasa wannan rana, daidai da bawan Allah ma wanda yake da garanti kuma Allah ya yi cewa shi dan aljanna ne. Misali kamar su Saidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, wayanda Allah tun a nan, annabi tun a nan duniya ya tabbatar su yan aljanna ne. Wai to saboda sananin zafin rana da irin yanda azabar da ake sha, dan aljanna ma yana ganin da ma a yanke hukunci shi a je a sa shi wuta ma ya huta da wannan Zafin rana. Amma fa sai Annabi ya gaya mana wanga rana fa, irin azaban ga da ake sha, akwai wasu bayi su ba su gani, suna cikin inuwan al'arshi ne na Ubangiji. Ya gwada mana sab'atun yuzilluhumullahu fi zilli arshihi yawma la zilla illa zillu. Akwai mutum bakwai wanda Allah zai yurunta su cikin inuwan nan na al'arshinsa ranar da ba wani inuwa sai dai inuwan al'arshinsa. Ya kawo al'amirul adil, shugaba wanda aka baka shugabanci, ko da na gidanka ne, kai adalci a ciki, za ka samu wanga inuwa. Wa shabun nasha'a fi ibadatillah, yana daga ciki saurayi da ya tasa a cikin bautan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka korowa har mutum daidai bakwai. Yana daga ciki namiji da mace kyakkyawa mai daraja wanda take son kowa kin wanda ya rasa. Ta neme shi wuri kuma inda ba a jin tsoron wani ya gansu. Ta je da shi wani wuri kuma ginan nata ne, ga duk wani ababen rayuwa a ciki. Ta ce, "Kaga gida zan baka, ga mota zan baka, ga kaza kuɗi kaza zan baka, ga kaza zan yi maka, abin da nake buƙata kawai ka sanni diya mace kawai." Ya ce, "Inni akhafullah, ni fa ina tsoron Allah, wanga abin da kika nema ba zan yi ba," kamar yadda aka nemi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ammal haramu fal mamatu dunahu." To ranar lahira zai samu wanga inuwa. A taƙaice, malam ya ce, a ranar alkiyama, inda wa'yanga tsoro da firgita yake, iza shuhada'u tuqafu lil khitabi.
Zaman ta'aziyya.
A yayin da tuqafu shuhada'u, za a sayar da shaidu lil khitabi don a yi zance da su. Su wane ne shaidu? Wasu maluma suka ce mala'iku wayanda ke shaida ayyukanmu a nan duniya. Ranar lahira za a sayar da su a tambaye su ga irin yadda suka zo suka same mu da aikin da muke aikatawa, su yi mana shaida akan haka. Ko kuma a gabobinmu su ne za su yi mana shaida wannan rana. Shi ne malam yake cewa taral a'da'a tantiqu bil ma'asi iza du'iya ibnu adama lil hisabi. Ranar lahira rana kenan da taral a'da'a, zaka ga gabobin mutum tantiqu, tana huruci, bil ma'asi, da sabon Allah da yayi. Al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sadaqallahu alazim. Inji Allah, wai ranar lahira rana kenan da nakhtimu ala afwahihim, za mu toshe bakunan mutane, baki ya saba da karya. Ranar lahira za mu toshe bakin nan, baya da na cewa. Wa tukallimuna aydihim, hannayensu su rinka zance da mu. Hannu ya ce, "Ai wallahi ya ɗauke ni ya taba abu kaza." Kunni ya ce, "Da ni ya ji kaza." Ido ya ce, "Ya ɗauke ni ya kalli kaza." Wa tashhadu arjuluhum, kafafu kuma su yi shaida, "Eh, ni ma da ni na shaida, da ni aka tattaka aka tafi." Ji malam ya ce, ranan za ka ga gabobi tana hurta sabon Allah da aka yi da ita. Shi yasa kar ka ɗauka, ai wallahi sabon ga da zan yi ba wanda ya ganni. A ga shaidu tare da kai, kafafunka, hannayenka, gabobinka nan duka Allah ya ajiye su ne su yi maka shaida. Allah ya ajiye su ne su yi maka shaida. Da Allah ya ce, "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula." Maluma su yi bayani kan amanan ga, wasu suka ce sallah biyar Wasu suka ce Alkur'ani, gashi gashi, wasu suka ce gabobi wannan da su ake. Allah ya baka su amana ne, ranar lahira duka zai musu tambaya. Kowanne ya nuna abin da ka aikata da shi, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Allah ya kiyaye mu.
Amin. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا.
Na'am. Wai ranan ne za ka ga suna ce ba ainihin fatan jikinsu, don me yasa kuka yi mana shaida? Sai suka ce, ai Allahn da ke sanya komai da komai ya yi hurci, Allah nan ya ba mu dama muka hurta. Ba ka da wani excuse a nan da za ka kawo gaba ga zatin Allah. To Allah ya sa mu tafi a sa'a. Jama'a, mu gyara aikinmu. Wa alfa kulla salihatin ataha mudha'afata thawabi ala thawabi. Wai ranar lahiran nan mutum alfa zai samu kulla salihatin ataha, dukkan wani aikin kirki da ya aikata ta zai same ta mudha'afata thawabi, tana abin ribin binyawan lada ala sawabi akan lada. Man jaa bi hasanatin falahu ashru amsalha. Wani wuri ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. In ka aikata aiki ɗaya, Allah zai rinka ribin ya maka, kamar yadda ya zo cikin hadisi, daga 10 haka Allah na multiplying shi, yana ribin ya maka har ya zuwa mala ne haya. To aikin kirki ɗaya kenan da ka aikata. Amma fa ka ji cikin wanga hadisi sai annabi ya ce idan mutum kai nufin swabo kuma she kai swabon, sai Allah ya rubuta maka alhaki ɗaya. Amma aikin kirki in kai niyyar ka aikata ba ka samu ka aikata ba, za a rubuta maka lada 10. Wani ruwa ce za a rubuta maka lada ɗaya kamilatan cikakka. In ka aikata 10, a rinka ribin binya shi har ya zuwa sama. She ce to ashe duk wanda ya zo lahira ɗaya ɗayan shi ya fi goma goman shi yawa, hakika mai shi ya yi hasara. Allah ya kiyaye mu. Ya ce wa ma'asiyatan wa ma'asiyatan wa athaman wa jurma wa sayyi'atan janaha fil kitabi. Malam ya ce kuma wa alfa, mutum zai samu ma'asiyatan, sabon Allah, wa athaman, da laifuffuka, wa jurman, da zunubai, wa sayyi'atan, da miyagun ayyuka, janaha, da ya aikata ta, duka zai same ta fil kitabi, a cikin littafin aikinsa. Allah da kansa ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nahshuruhu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Wai ranar lahira kowane mutum alzamnahu ta'irahu, aikinsa za mu lizimta masa aikinsa, gashi nan mu rataya masa wuya. In ma a nan duniya kana kyaman sa laya, to ranar lahira aikinka, in ji Allah, wai za a rataya maka shi wuya, gashi nan a fidda maka aikin da ka yi, a buɗa maka shi, a ce ikra kitabaka, ga littafin aikinka, kai da kanka karanta kowa ya ji. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau ba fashe wani ya maka isabi ba, kai da kanka ka isa kai maka kanka isabi. Karanta. Wa man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalik fala yalumanna illa nafsa. In ka je lahira ka samu cikin littafinka yanda kake so, ka yi wa Allah godiya. In kuma ka samu wani wannan, kaka zargi kowa, ka zargi kanka. Allah dai ya ce innama hiya a'malukum ufiha lakum, ya ce uhsiha lakum summa uwaffikum iyaha. Sai malam ya ce mana baiti biyu na ƙarshe, لقد آن التزود إن عقلنا لكي نرجو به حسن المآب، ودرس العلم والفتوى بحق وأخذ الحظ من باقي الشباب. Inji malam ya ce, laqad, wallahi, kad hakika, آن التزود, at-tazawudu neman guzuri, آن ya yanzunta. Lokaci ya kai mu nemi guzuri. Mai hankali duka, in عقلنا, in dai muna da hankali, to lokaci ya kai mu nemi guzuri, mu san inda kakan ga namu ya tafi, mu ma mun tafi wurin. Me yasa? Ya ce لكي نرجو به حسن المآب, domin mu samu kyakkyawan makoma da wannan guzuri da za mu je da shi. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد؟ Wai kai ka yadda ka kasance abokin tafiyan mutane da suke da guzuri? Za a yi tafiya mai nisan gaske, sai ga mutane waɗanda za ku tare suna da guzuri, kai ba ka da guzuri, sai dai a sai a baka ka ci. Kai da kanka wanga tafiya ka yadda da shi? Ba ka yadda. To ashe ya kamata tafiyan nan ka nemi guzuri. Wa darsul ilmi, lokaci ya kai mu zudda komai mu sussuki ilimi, mu tashi mu je mu nemi karatu. Yanzu karatu shine abin da kowa ya rafkana gabarinsa. Mutum na ganin ya tashi ya riƙa littafi, ya je makaranta, wai yana ganin wannan abin kunya ne ko kuma kaskanci ne. To wallahi rashin zuwan shine kunya, shine kaskanci. Imamu Shafi'i yana cewa ميمان لا يتعلمان, wai mimun biyu ba su samun karatu, ba su nema, in sun nemi ma da wannan halin ba su samu. Ya ce متكبر ومستحي, mai girman kai da mai kunya. In suna tare da wanga tabi'a, ko yaya suke neman ilimi ba su samu. Ba su yadda ma su, idan yana ganin kamar malam wane a ce an gani na kwanta gaban shi ina karatu. Shi kenan sai ka ga mutum ya zabi zaman base, zaman shan atayi, zaman kashe wando, ya zabi wannan fiye da ya je masallaci ana karatu, ya je kamariya kowane ranar Lahadi marance ana karatu, ya je ya zauna dan awa 1 ya ji karatun nan. Yana gani a ya zauna yana firan bol ya fi masa wannan. Malam ya ce lokaci fa ya kai mutum ka rabu da komai, ka tashi ka nemi ilimi. Ilimi bai da na girma wo, minal mahadi ilal lahadi. Shi yasa ilimi bai da na girma. Wal fatwa bi haqqin, kai kuma in ka samu ilimi, in an zo maka tambaya, ka yi fatawa da gaskiya, abin da ka sani ka fada yadda ka sani, wanda baka sani ba ka ba da haƙuri, ka ce ban sani ba. Ko kana wa'azi aka yi maka tambayan abin da kai ba ka yi, ba ka san shi ba, ce ma mai shi, je ka tambayi masu yi. Mutum ba ka tarika, wani ya zo kai wa'azi ya tambaye ka, malam, menene hujjan shimfida fari wurin wazifa? Don Allah, ce mishi je wurin masu yi ka tambaye su. Amma ba za ka ce kai za ka ba da jawabi, wani jawabi za ka bayar? Abin da ba ka yi, ba ka yarda da shi ba. She ka bari ya je wurin mai shi ya tambaya. Allah ya saka ma shehunmu Limami Abu Abu. Yana buga muna misali, wai mutum ne kake neman, misali kake neman labarin Kotoko da irin ƙoƙarinsu wurin buga ƙwallo. She kawai baka san wanda za ka tambayi ba, she ka je wurin supportan Hearts, wanda yake ya kare cikin son Hearts. She ka ce ya maka bayanin ƙoƙarin Kotoko. Don Allah, ka yi adalci? Ko kuma ka je wurin dan Kotoko, supportan Kotoko, ka ce ya maka bayanin ƙoƙarin Hearts. Don Allah, ya dace?
Bai dacewa. Ya ce wai ko da sun karɓi cup, ya ce maka ko kai kafin nan ma ai da hannu aka buga ya shiga, gol nan da hannu aka buga ya shiga. Shi yasa ba adalci ba ne kana malami kana wa'azi ai maka tambayan abin da kai baka ra'ayinsa, ka kusa wai dole she ka ba da jawabi a kai, za ka yi rashin gaskiya. In ji malam wai to lokaci ya kai in mun samu ilimin nan mu yi fatawa bi hakkin da gaskiya, wa akhazul hazi da kuma rikon rabonmu min baki shababi daga sauran kurciya da ke tare da mu, mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan kurciya saboda me? Ala innal hadasata la tadumu. Kaga kurciya ba ta dawwama. Za ka samu mutum za kaga ga steps nan ga ana saukowa saboda sananin ƙarfi, tun daga sama zai tumo ya sauko nan ya gangaro ya wuce. A kwana a tashi, a kwana a tashi, wata rana ɗayan ma daga kafa ya hau, shi an ce baba sannu sannu, a kama shi ya hau. Kai ma ka san kaman kurciya ba ta dawwama. Ka yi ƙoƙari ka ribaci ababa biyar gabanin ababa biyar su zo maka. Yana daga ciki ka ribaci kurciyanka tun gabanin sufa bai zo ba. Wannan shine gwargwadon abin da za mu faɗi. Allah ya sa mu yi katari.
Allahumma
To abin da muka karanta, ladan shi ya kai zuwa ga ruhin kakan ga namu, Allah ya ƙara kwantar da shi a cikin rahama. Inda muka kuskure, to dama almajirai muke, Allah ya gyara mana da harshen mala'iku. Haza wa billahi tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.